قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي هدى ونور.
In sun daina yaƙin ka, to ka kafirta, ka koma tare da su ne. Da haka ka san wannan tun usuli, kada wani abu ya yaudare ka gaban addini. Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalun fi. Mushrikai, kafirai, makiya suna tambayan ka game da wata mai alfarma, hukunci ko kuma ya kuke yaƙi a cikin shi, ya matsayin yaƙi a cikinsa. Watanni masu alfarma: Zulqa'ida, Zulhajj, Al-Muharram, Rajab. Addinin Allah adali ne, baki-baki ne har tashin alkiyama, fari-fari ne hatta taquma sa'a. Ba mujamala. In ka yi ba daidai ba, a tabbatar da kai ka yi daidai don kai namu ne. Ta'ala sai ce kul, ka ce masu, ai suna tuhuma ne, qitalun fihi kabir. Yin yaƙi a ɗayan wata mai alfarma babban laifi ne. Amma a yaushe? A lokacin da kai za ka tada wutar yaƙi, ba lokacin da aka faɗo maka kana kare kanka ba. Wannan babu wani lokacin da aka ce ka tsaya maƙiyi ya kashe. Haka nan in ana yaƙin sai ya haɗo da wata mai alfarma, ba an soma yaƙin a wata mai alfarma ba, shi ma ba ku iya makamai ku ce to wata mai alfarma ya zo, alhalin abokan gaba na kashe. Wa saddun an sabilillah, kuma hanawa ne a sadu kuma a yaɗa addinin Allah. Ko kuma wa saddun an sabilillah, mun yadda yaƙi a wata mai alfarma babban zunubi, amma ku sani, hana mutane imani, a sa shamaki da garkuwa ga wanda duke son imani, wa kufrun bihi, da kafirce ma Allah, a yi masa tawaye, duk abin da baya so a yi, abin da yake so a ƙi, wal masjidil harami, da kuma ƙin kiyaye haƙƙin masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da koran waɗanda ke bauta ma Allah a wannan waje, a fidda su da ƙarfin tsiya, akbaru inda Allah, ya fi muni fiye da a yaƙi ko a kisa a wata mai alfarma. To ko kuna hana mutane saduwa da addinin Allah, da an san addinin Allah, da imani da manzon Allah, ba ku ga wannan laifin ba? Ku kun kafirce ma Allah, kun butulce masa, kun masa tawaye, ya ce baƙi kun ce fari, ya ce fari kun ce baƙin ƙirin ne. Ba ku ga wannan laifin naku ba? Ku kuna taka alfarman masallaci mai daraja, mai alfarma, wanda Allah ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bad, wanda ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk ba ku kiyaye wannan ba, amma kuna da bakin magana. Sannan kuna koran bayin Allah Haihuwan wajen, masu bauta ma Allah a wajen, kun raba su da wajen. Waɗannan abubuwa da aka martabo guda huɗu, akbaru inda Allah, zunubinsu da ɓannansu da laifinsu da muninsu ya fi girma a wajen Allah fiye da wancan kisa da kuke magana a wata mai alfarma. Wal fitnatu, ku sani kafirci akbaru min al-qatl, ya fi muni fiye da yaƙi a wata mai alfarma. To ku kuna kafirci, kun ƙure iyakan zunubi, amma kuna da bakin da za ku ce wani ya yi laifi bai kai ya ku ba. To ku musulmi ku saurara. Wala yazaluna yuqatilunakum. Kafiran duniya ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Ku san abokinku, ku san ɗan uwanku, ku san wanda za ku ƙulla zumunta da shi, ba arne ba. Milal kufri millatan wahidatan. Duk inda addini na kafirci yake, ko an canza suna daga nan zuwa can, duk abu ɗaya ne. Ya ishe mu misali yau abubuwan da suke aukuwa a Falasɗin. Wajen shekara 50 ba kaɗan, Yahudawa suna walakanta bayin Allah, suna kashe abriya, suna tunzura su, suna rushe musu gidaje. Duk duniya ta yadda takensu 'yan sha a waje zauna. Amma su Falasɗinawa sun mai da martani. Ku dubi duniyar kafirci yadda suka haɗa kai. Amerika ta turo da sojoji, ta turo da makamai, ta yi munanan magana, dama suna kiran waɗanda ake zalunta 'yan ta'adda. Ƙasashen Turai gaba ɗaya, amma ƙasashen musulmi sun yi gum da bakinsu. Sai tare-taro na banza suke yi, biduni jadwa, biduni fa'ida, biduni manfa'a, la yuharrikuna sakinan. To haka suke. Wala yazaluna yuqatilunakum. Ba su gushe ba, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Kuma wallahi ba za su bar yaƙan ku ba, matuƙan kuna maganan kuna imani da Allah da manzansa, sai ranan da kuka yi ridda suka mai da ku addininsu, kuka rabu da addinin, in sun samu iko kuma burinsu kenan. Dan sun kama ƙasar ku, har yanzu suna nan da baƙin ciki in dai kuna la ilaha illallah. In sun ƙwace sarwa, arziki da tattalin arzikin ƙasar ku, in dai kuna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu hikidu da gillu na nan wallahi da hasadu a zuciyarsu. Ba za su yi sukuni ba sai kun zama arna kamar su, sun daɗa yawan 'yan jahannama. Na ka kusan wannan. Kashe ne, wa man yartadid minkum, wa man yartadid minkum an dini, wanda ya ja da baya dukkan cikin ku ya koma wani addini ba na Allah ba, fa yamut, ya yi rashin sa'a, ya zama ɗan hasara, ya mutu a addinin da ba Islama ba, wa huwa kafirun, yana mai kafirce ma Allah da manzansa, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Hasara ta farko, duk wani aikin alkhairin da ɗan adam ya yi, in ya mutu kafiri, to aikinsa ya lalace. Duniya ba zai amfana ba, balantana lahirarsa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin Ja'alnahu haba'an mansura. Da wannan wasu malamai suke cewa in ya yi ridda ya tuba, za a dawo masa da kyawawan ayyukansa. Suna haɗa shi da ayar la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Wallahi in kai shirka, tabbas aikin ka gaba ɗaya zai ɓaci kuma za ka zan cikin masu asara. Wannan sai ta ce wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut. Sai suka ce to wannan tana ƙara bayani a wancan izan idza mata ala kufri, amma iza taba wa amana wa aslaha, Allah zai dawo mashi da muna kyawawan aikinsa ya yafe masa munana. Allah bai gagare shi ba. Wa ula'ika ashabun nar, masu mutuwa suna kafici sun yi ridda su ne ma'abota gidan wuta. Allah ka raba mu da wuta. Hum fiha khalidun, su a gidan wuta suke dawwama. Domin duk wanda ya mutu yana kafirci, to Allah ba ya yafe mashi har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana cewa bai yafe ma wanda ya yi shirka ya mutu yana shirka. Amma duk wani laifi ba shirka ba, ƙasa da shirka, in Allah ya so yana iya yafe ma bawa. Don haka wanda ya mutu yana zina ko yana caca ko yana shan giya ko yana ƙarya ko hassada ko mugunta da dai sauran abubuwa manya-manyan zunubai, in Allah ya ga dama sai ya yafe maka, sai ya yafe maka. In bai so ba zai maka azaba daidai da laifinka, sannan kuma ka shiga aljanna. Wa man yamut wa lam yatub an dhanbihi fa amruhu mufawwidun ila rabbih. Wanda ya mutu bai kuma barin zunubansa ba, akan fawwala al'amuransa ga Ubangiji. In Allah ya so sai ya yafe masa bi fadlihi, wa in yasha yu'azzibu bi adlihi. In kuma Allah bai so ba sai ya mashi azaba daidai zunubin shi bisa adalci irin na Ubangiji. Wala yazlimu rabbuka ahada. Sai Allah a ƙarke ya ambaci wasu sifofi na muminai, aƙalla ya ambaci guda uku. Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, summa istaqamu. Wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira zubi na biyu. Hijira ita ce al'intiqal min biladil kufri ila diyaril islam. Gidanku an hana ka sallah, bar gidan, ka yi hijira, ka koma gidan da za ka yi sallah. Anguwanku an hana ka sallah, bar anguwan, ka koma anguwan da za ka yi sallah. Garinku an hana ka sallah, bar garin, ka koma garin da za ka yi sallah. Ko ƙasar aka hana ka sallah, koma wata ƙasar. Inna ardi wasi'a, ƙasar Allah yalwa gare ta. Ba ka da dalili ka zauna kana bauta ma wani ba mahaliccinka ba. Wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi don ɗaukaka kalman Allah, don neman yardar Allah, don kafa addinin Allah. Kada an sifanta masu imani, masu hijira, masu jihadi fi sabilillah. Sai.
Aya ta ce ula'ika yarjuna rahmatallah. Masu waɗannan sifofi su ne suke fatan rahaman Allah, suke fatan gamuwa da babban rabo gobe kiyama. Domin kullum idan ka ce kana son abu, to a ga ka kama hanyar nemansa. Amma kana son abu, a ga ka kama hanyar akasin abin, to ƙarya kake yi. Don kana son rahaman Allah, sai ka bauta ma Allah, ka so shi kamar yadda ya cancanta a so shi. Ka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ce a yi biyayya gare shi. Amma kana sabo, kana rahaman Allah akwai yalwa, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amri fil qiyas shadid. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. A Hausa muna cewa mai tsananin son matarsa ko kara ta gicciya bai iya ƙetarawa. Ita na gitta kara ta ce, "Ƙetara aurenka." Ba ma kai ba a wallahi. Yanzu da ƙetara iya aure na kenan, to ɗauke shi, ɗauke shi. Bai iya ƙetarawa. Bai iya ƙetara. To, balantana mahaliccinmu. Kuma su bayi a haka suke. Kaji aka ce yarjuna rahmatallah, suna fatan Rahman Allah. Dama bawa yana tafiya bainal khawfi wa raja. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Duk wanda zai ce ka bauta ma Allah ba dan kana fatan rahamarsa ba, ba dan kana tsoron azabarsa ba, a'a, dan tsaban so da kake masa, wannan addinin maguzanci ne. Ba abin da Qur'ani ya aza mu ba kenan, ba abin da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu ba ne. Wallahu ghafurun, tabbas Allah mai yawan gafara ne, mayaboci kuma mai yalwan gafara ne, rahimun, a lokaci guda mai jin kai, liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ka ba mu iko. Rawa Ibn Abi Hatim an Jundub bin Abdullah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رهطا. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu jama'a, wa ba'asa alaihim Aba Ubaidata bin Jarrah. Sannan ya tura Aba Ubaida ɗan Jarrah ya zama jagora. Falamma zahaba yantaliq, lokacin da ya yi yunƙuri zai tafi, baka, sai ya fashe da kuka. Me yasa ya kuka? Sababatan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin bege da soyayya da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai so ya daina ganin shi, bai so ya rabu da shi daidai da ƙiftawan ido. Annabi sai ya tausaya mashi, fajalasa, sai ya zauna. Fa ba'asa alaihim makanahu Abdullahi bin Jahsh, sai ya tura Abdullahi bin Jahsh a maimakon wa bin Jarrah. Wa kataba lahu kitaba, ya rubuta masa wasiƙa a matsayin shi na kwamanda ya karanta ma bataliyar da take ƙarƙashinsa. Wa amarahu alla yaqra alkitab, ya ce to amma wannan wasiƙa tawa kar ka karanta ta yanzu, hatta yabluga makana kaza wa kaza, har sai ya kai waje kaza da kaza. Kar ka karanta ta a nan sai kun kai waje kaza ko waje kaza.
Qala, ya ce kuma in ka karanta musu, la tukrihanna ahadan ala al-masir ma'aka min ashabik, kada ka tilasta mu mutum ɗaya cewa dole sai ya bi ka kun tafi. Wanda duk ka karanta mashi ya ji dokar ba ta yi ba, ya ce zai koma gida, ƙyale shi. Kaji musulunci, kayan sauƙi, addini yusrun wa shari'atu samhatun. Shikenan ya tafi. Falamma qara'a alkitaba, da ya je wajen da annabi ya umarce shi, ya tara sojojin da ke tare da shi, ya buɗe wasiƙa ya karanta, istarja'a, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da ke cikin wasiƙa ta firgita shi. To an ce kada duk wanda ya ce ya bijire ba zai tafi ba, kar ka ce sai ya je. Ya istirja'i. Wa qala sam'an wa ta'atan lillahi wa lirasuli. Mu ɗabi'an mu sauraron abin da Allah da manzo ya ce mu yi biyayya, ba gudu ba ja da baya. Fa khabarahum al-khabara, ya gaya ma waɗanda yake tare da su bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qara'a alaihim alkitaba, ya karanta musu wasiƙa. Faraja'a rajulani, a duk jama'an mutum biyu ne suka ce mu ba za mu iya ba, suka dawo. Wa baqiya baqiyatuhum, sauran ko duk suka san tare da shi. Falaqu ibn al-Hadrami faqataluhu. Wa baqa baqiyatuhum, sauran suka tsaya. Falaqu ibn al-Hadrami faqataluhu, sai suka gamu da wani bamaguje ana ce masa Ibn Hadrami, sai suka kashe shi. Walam yadru anna zalika al-yawma min yawmi aw min Jumada. Ce to, a lokacin ba su san cewa wannan yinin da suka kashe wannan ashe 1 ga watan Rajab ne. Suna zaton Jumada al'akhira ba ta fita ba, ashe 1 ga wata ne. Shi ne kafirai suka shiga kumfan baki. فقال المشركون للمسلمين: قتلتم في الشهر الحرام, kun yi kisa a wata mai alfarma. Kama shi kafiri jira yake, abokin gaba yana jiran satse ne ya ce ka datsa kafa, yana jiran allura ce mai da ita darma. Fa anzalallah, sai Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير, har zuwa ƙarshe. Ci gaba.
يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. A waɗannan ayoyi Suna mana bayani matakan da aka haramta shan giya a musulunci da muninta da caca, sannan da yadda za mu yi mu'amala da dukiyarmu mu samu sakamako mai kyau a wajen mahalicinmu, kamar yadda ayoyin za su karantar da mu yadda za mu kyautata ma marayunmu. Muna fatan Allah ka ba mu fahimta, ka ba mu ikon kiyayewa, ka ba mu ikon aiki da abin da ayoyin suke azamu a kai. Idan mun yi kuma, Allah ka ansa daga gare mu. Yasalunaka, sahabbai na tambayan ka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, domin in ilimi ya soma shigan mutum yana fahimta, daga nan sai ka ji tambayoyi na tasowa. Ba haka sahabbai suka kasance, musamman a farkon musulunci, suna yawaita tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci su yi tambayan ma ba hawan tambaya, amma mafi yawa masu kan gado ne. Shi yasa Allah ya ce: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi masana in ba ku sani ba. Tambaya mai kan gado, mai ma'ana, mai fa'ida. Amma tambaya mara kan gado sai shari'a ta hana, ta yi tsawa a kai, cewa la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Tambayar da ba ta da kan gado, Allah sai ya ce ku daina takule, ku batta yadda Allah ya batta. To yasalunaka anil khamri, suna tambayan ka game da hukuncin shan giya. Shi Islam ai ya zo ne yana karantar da mutane dokoki bit tadrij, mataki-mataki, domin shadidun alaiha tarku ma tata'awwad. Ita zuciya ba abu mai nauyi fiye da ka ce nan take ta daina abin da ta saba tana rayuwa da shi. Haka ɗabi'ar zuciya take. Da dama ba a saba da shi ba, da ba abin da zai shalle ta. Amma in mutum ya girma a kan abu, to barinsa sai ya yi da gaske. Annasu kattifli in tuhmilhu shabba ala hubbi rada'i wa in taftimhu yanfahimi. Ita zuciya kamar jariri ne. In ka ƙyale shi sakaka, ka shagwaba shi, uwa ta shagwaba shi, to sai ya girma yana shan nono, sai je ya wasan ƙasa da yara, ya tsallo da gudu, ya zo ya kama nono, saboda ba yaye shi ba. An gane? To haka zuciya take. In ta saba da abu, ta shekaru akan abu, rana ɗaya ka ce duk ta daina, akwai wahala, akwai wahala. To sai Islam da yake dini ne na sauƙi, addini yusrun, kamar yadda hadisi ya inganta, wa ma shadda dina ahadun illa ghalaba. Sai ana koyar da mu bi tadrij, kaɗan kaɗan kaɗan, ana lallashin mu har ya zama mana jiki ba tare da ya mun samu damuwa ba. To giya ma haka aka yi. Farkon ayar da ta sauka tana cewa game da 'ya'yan itace su inabi da sauransu, akwai abubuwa da kuke samun dukiya a ciki da amfani, akwai kuma wanda kukan ɗan sha tsime-tsimen ku da shi. Kawai talmihi aka yi, ishara. Wasu sun gane fagiya akwai magana, akwai magana, tunda arziki sai aka ambace shi a abin da yake amfani. Tsime-tsimen da suke kuma ba a yabe shi ba, ba a zarge shi ba. Ce to tunda ba yabo ba fallasa, mu mun daina, bari mu yi inda yabo yake. Wasu kuma ba su daina ba, sai suka yi tambaya shan giya da caca.
A karo na biyu sai Allah ya ce qul fihi ma ismun kabir. Kaga an daɗa munana abin. Ai cikin giya da caca akwai zunubi babba, manyan laifi. Wa manafi'u linnasi, kuma akwai wani ɗan amfani da ɗan adam ke samu a ciki. Mai amfanin giya? Kila hankalinka ya tashi, zuciyarka ya ɓaci, ka rasa inda za ka sa kai, sai ka sha, shi kenan ka shiga sumbatu, ka rasa kwakwalwanka, ka zama ƙaramin mahaukaci, ka manta da ma duniya kake ko lahira da dai sauransu. Caca ko zahiri ne, kila yau ka ci dubu kaza ko miliyan kaza, idan aka kai aka dawo a cinye kuɗin duka, a cinye gidanka da abin hawanka da komi naka. Saboda tsaban fata wajen ɗan caca zai ce kayan jikina nawa ka siya? Shi yana ganin da ka siya zai kwato kayan shi duka. A siya a cinye kayan, in ka samu mai tausayi ya baka da ɗan guntun wandon ciki. To dan Allah, jiya ka ci miliyan, yau an baka da guntun wandon ciki, me ya bayi da shi? Shi yasa duk inda ɗan caca yake matsiyaci ne wallahi. Ku lura da kyau in ma baka sani ba. Shi yasa Bahaushe har yake wani karin magana, in an ga komi ka samu a rasa ka a ga babu, a ce sai ka ce ɗan caca, sai ka ce ɗan caca. Yau zai albashi, amma gobe ka je yana kuka, ya ji an tanne. Ƙaramin ɓarawo ne a yi ɗan caca. Allah ya sauke. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ismuhuma, zunubin da ke cikin giya da caca akbaru min nafihima, ya fi amfanin da ke cikinsu. Hatta sanda aka saukar da wannan aya, sai dina Umar sai ya sake cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah, akwai motsi, ya Allah, kai mana bayanin matsayin giya, bayani na kwata-kwata. Ana nan wani musulmi ya tashi yana sallah, ya karanta suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce a abudu ma ta'buduna. Ya ta canza aya, shi ma ya zama su, su ma sun zama shi. Sai Allah ya sake saukar da aya, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Aka kira Umar aka karanta masa, ya ce kai, akwai dai magana. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Wannan cikin suratul Nisa. Kuma Allah sai ya sake saukar da aya Ma'ida, innamal khamru wal maisir wal la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم البغضاء العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ فقال المسلمون جميعا انتهينا يا رب. Wannan aya ta ƙarke akan giya ya zan ko da allura ka soka a cikin giya ka lashe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma Askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da za ka sha da yawa ya sa ka maye na giya, to ka sha kaɗan ma haramun ne. Wa yas'alunaka madha yunfiqun. Sahabbai kuma saboda nagartansu sukan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me za su ciyar, wa kaifa yunfiquna, ma za yunfiquna, wa kaifa yunfiquna, wa liman yunfiqun. Wani irin dukiya za su ciyar, ya za su ciyar, wa za su ciyar? A ji bayan Allah. Yanzu kuma mu ba ma san hatta na wajibin mu ciyar. Malam, da musulmi na zakka kamar yadda Allah ya ce, masu tsaban kuɗi suna zakka 1 bisa 40 ɗin nan. Masu noma suna zakka 1 bisa 10 ɗin nan. Masu awaki da shanu da raƙuma suna zakka. Wannan akwai matakai daban-daban. Ina gaya maka, da duniyar musulunci ta huta da talauci. Yanzu mai biliyan biliyan 100, Allah kaɗai ya san adadinsu a Najeriya. To mai biliyan 100 ya ɗauko biliyan 2.5, biliyan 2.5, ya ce talakawan garinmu gashi. Biliyan ba, miliyan so miliyan ne ko? Ko so dubu? Miliyan so dubu, ya ɗauko miliyan so 110, miliyan so 110, miliyan so 25, a raba ma Zariya, nawa za a samu? Kowa nawa zai samu? In ba wawa ba, ya gama samun jari. Duk masu noma kowa ya fitar da 1 bisa 10. In ka yi buhu 1000, ka fitar da buhu 100. Ai ba a gane ba. Masu shanu, ka samu talaka tikin za ka yi zakkan shanu, ka ba shi shanu. Masu awaki, masu tumaki, ka ba da tumakin, shi ma ya kama kiwo, zakka ne. Shekara kaɗan shi ma sai ya fitar. Sai a wayi gari ana ina mai an san zakka, kowa yana cewa Allah ya wadata mu, mu ma yi muke. Da wannan talaucin na fashin mutane, ana kama mutane kamar gafiya. Gafiya ana kama ta a daji a shigo da ita gari. Yanzu ana kama mutanen gari ana nufa da su daji. Allah ka raba mu da bala'i. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, qul al-afwa. Afwa. Ka gaya musu abin da kuka rage na wajibi, to ku ciyar. Ba maganar zakka ne wannan ake ba. Wannan zakka ai dole ne. Ka ci da iyalanka dole ne. Ka ci da iyayenka dole ne in ba su da shi. ‘Ya'yanka, matanka dole ne. A'a, duk ka gama wajibi, kamar yadda ai aka tambayi Annabi ne, sallallahu alaihi wasallam, ina da kuɗi. Annabi ya ce, to ka ciyar da kanka. Ya ce, ina da saura. Sai ka ciyar da iyalanka. Ya ce, ina da saura. Ya ce, ka ciyar da 'ya'yanka. Sai ina da saura. Ya ce, to kai ka san inda za ka sa ta. Eh, sai ka dubi wanda ya dace ka ba. Shine wabda bi man ta'ulu. Ka soma da wanda kake jingine da su. Amma kana da kuɗi, ubanka na wahala, me amfanin kuɗinka? Kana da kuɗi, iyalanka na yunwa, me amfanin kuɗinka? Wanka da ƙaninka duk suna cikin tsumma, me amfanin kuɗinka? Qul al-afw. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun. Ko kwa yi tunani, hankalinku ya dawo jikinku, fi dunya wal akhirah, ku amfana duniya da kiyama. Domin yanzu mafi yawan masu kuɗi mahaukata ne, kaɗan ne suke da hankali. To ka tara iya tari, in dai ci ne wanda za a ci na gaskiya, jikan ka ma zai bar shi, amma ka kasa fidda zakka. Duk wanda kuke tare da shi a gida ko anguwa ko gari ko jiha, ba wanda zai buɗe baki ya ce maka madalla. Ka zama mahaukaci. Ka tara abin da ba zai amfane ka ba, sai dai ya cuce ka. Allah na tsine maka, al'umma na Allah wadai. Ka wuce a ce Allah sa ka kife. A to shi na ruwan talaka. Shi a mutu kowa ma ya tafi kawai. Kai da ana Zariya, wallahi ina gaya maka, da ana hura ƙaho A ce akwai mai so ya hura ƙahon Israfil. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba garin da ba za a yi ribibin an sa a hura ba. Ce duk a mutu. In duk a mutu, wallahi yanzu sun yi yawa, saboda condition ɗin da suka sami kansu.
Ai ni ko jiya malam na ji wani na wannan magana, na ce me ka aje a lahiran da kake ƙoƙarin
To gaji ko? Ko jiya wani ma ya ce shi da a mutu. Ce to me ka aje a lahira?
Kake ƙoƙarin aje a mutu? Ka san abin da zaka iske wallahi wallahi.
Fitina ce kawai ta rayuwa. Ai Annabi ya gaya mana ba za a tashi alkiyama ba har sai mutum ya wuce ta kabari ya ce ya laitani makanahu, ina ma ni ke ciki shi ke waje. Ka ku ga yadda ɗan adam yake son mutuwa, ai yake son rayuwa. Ka ji mutum ya dubi kabari ya ce ina shi ke ciki. Bala'i ya kai iyaka. Allah ka raba mu da bala'i. Yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka game da dukiyar marayu in an bar masu. Ya za mu kyautata masu? Ya za mu rabu lafiya tsakaninmu da Ubangijinmu? Maraya kayan Allah ne, dukiyarsa kayan Allah ne. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, aya ɓalo-ɓalo ta ce wuta ya ci. Innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Amma yau in ba wanda Allah ya taimake shi ba, har rububi ake yi a riƙe dukiyar marayan da bai san abin da yake yi ba. Ba ka ci ba, na ɗaya ka rusa kanka, ka rusa gidanka. Na biyu kuma ka ci wuta. Allah ya ce wuta kawai ka ci. Qul islahu lahum khair. Masu tambayan ya za mu yi da dukiyar marayu, Allah ya ce ku kyautata masu a dukiyarsu shine alkhairi. An bar maka maraya da 100,000 ko miliyan. Ba ije ta za ka yi ba a irin nairan Najeriya. Inda ta shekara 10, in 100,000 ne, kila ba ta wuce 10,000 ba a yanzu. Ko ka je ka cinye mashi kuɗi a lokacin, ka ce baban shi ya bar mashi 100,000, yanzu ka ɗauko 100,000 ka ba shi, ka ci dukiyar maraya wallahi. Sai ka duba 100,000 sanda aka ba shi buhun masara nawa yake saya maka. Sai ka ga buhun masara nawa ne yanzu, kuɗin shi nawa ne daidai da wancan kuɗi. Kila a lokacin buhun masara ba ta wuce 5,000 ba. Ƙwarai kuwa, shekara 10 baya ma ta yi 5,000 ne? Ba ta yi 5,000 ba. To sai kai lissafi a lokacin za ta sai buhun masara misali a ce 20. Sai ka ce to kuɗin buhun masara yanzu 20 shine kuɗin shi. Ɗauka ka ba shi, in ba haka ba ka zalunce shi. Ko ka sai mashi wani abin da yake ba zai canza ba, sai dai ya gaba. Ka sai mashi gida ko fili. Shine. Ka gani? In marayan nan ya san abin da yake yi, wanda dai ya mallaki hankalin shi, ka ba shi, baka je maka addu'a ba. Babu laifi ka rinka ciyar da shi a dukiyarsa in ba za ka iya ci da shi ba ko ba ka yi niyyar ci da shi ba. Amma kana yi masa kasuwanci, ba ka tasa dukiyar ka ce school fees ko Panadol ya sha a kuɗin shi, za a wayi gari ba kwandala. Kuma ya ji ana baban shi ya bar mashi kaza, ka ce ya cinye, ya zai iya gane ka? Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Idan kuka yi cuɗeɗeniya da marayunku, to ai ƴan uwanku ne. Alal misali, an bar maka maraya guda ɗaya da dukiyarsa, kai kuma ba za ka iya ba shi abinci kyauta ba. Shikenan, sai ka sa shi a cikin tukunyarka, sai a dubi percentage ɗin da yake ci a girkinka. Saboda haka da kai da iyalanka ku 12 ne, maraya na 13. Don ka kashe 1,000 a girki, sai a kasa 13.
Maraya ya ci kashi ɗaya ba shi kenan ba? Kila an gane. Ya fi aka ce za ka sai mashi shinkafa da manja da magi da icen da za a dafa mashi nashi. Ko ba haka ba ne? To in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-musliha. Ku dai ji tsoron Allah. Allah ya san mugu mabannaci, ya san na ƙwarai mai gyara mai nufin alkhairi ga marayu. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya sa muku nauyi da mashakka akan marayu, amma an yadda ku yi mukhalafa, ko kuma ba ka da kwandala ga maraya an bashi da dukiya mai yawa, kana iya mai da jarin maraya kamar jarinka, ka ci gaba da kasuwanci ba mai haɗari ba. Mun ce kasuwanci mai haɗari, akwai nau'in kasuwancin da in an yi sa'a riban fa na fitan hankali ne, idan ba a yi sa'a ba uwar kuɗin gaba ɗaya za ta rushe. Wannan kasuwanci ne mai haɗari, ba a yi da dukiyar maraya. Za ka yi kasuwanci ne tabbatacce mare haɗari. To dama kafin ka soma ka shawara da masana, mai ya kamata wanda yake juya kuɗi iri kaza a kasuwanci iri kaza, nawa za a ba mai jari, nawa mai aiki zai ɗauka, a yi percentage. To kaga kullum dukiyar maraya tana ƙaruwa, kai kuma kana amfana. Shi ma wannan daidai ne, domin haƙƙin wahalar ka kake cirewa, ba dukiyar maraya kake ci ba. Fa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun. In kana ganin kana da ƙarfi akan maraya, yana da rauni, to ka sani Allah mabuwayi ne, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Raunin shi ba zai hana Allah ya ƙwatan masa haƙƙi ya maguza ka ba. Azizu ne zuntiƙa, hakimin kuma mai hikima ne a duk abin da ya shar'anta. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ci gaba da bayani shan to sai mu tashi shafi.